Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Merry Christmas, Merry Christmas, everyone. Hallelujah. Welcome to Hannatu's Corner. What a wonderful day. This day we have been waiting for. Hosted, held Christmas carol day after day, 23 days. Yesterday we started with Merry Christmas part 1, and today is the D-Day. Today is Christmas. And I'm from Hannatu's Corner. I'm saying Merry Christmas, Merry Christmas, Happy Christmas. What a wonderful God we serve. He have kept us in sound health, in sound health, and we are alive here among the living. So what else is to worship Him, is to praise Him, is to thank Him, is to appreciate Him for His wonderful love, for showing us mercy. There are so many people that have wished to see this day, but they have not been able, they have not been given the opportunity to see this day. Here we are, strong and healthy. So what do we do? Is to worship Him, is to serve Him, is to praise Him. Hallelujah. Is to praise Him, is to adore Him. He's worthy of our praise. He's worthy of our worship. He's wonderful. He's excellent. There is no one like Him. There is none beside Him. What a wonderful time of Christmas. What a wonderful day of Christmas. Merry Christmas to all of you over there. I'm here again for us, for me to say Barka da Christmas, barkanku da zuwa Kwana Hannatu. Wannan rana da muke ta jira, mun sha Christmas carol 23 days, kwana 23. Jiya muka fara barka da Christmas, yau kuma ga mu muna barka da Christmas. Hallelujah, hallelujah. Za mu fara da addu'a. Ubangiji ya bar mu cikin masu rai da ƙoshin lafiya domin mu aiwatar da nufinsa. Hallelujah. So ba da ɓata lokaci ba, za mu fara da addu'a. Zan yi wannan 'yan waƙoƙi na godiya, godiya musamman ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, Ubanmu na cikin sama. Ina mashi godiya matuƙa. Hallelujah. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Yesu. Please, if you are there with me, you can join me to sing this song before as we pray. Songs of thanksgiving. Hallelujah. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Yesu. Muna godiya, muna godiya ga Allah. Godiya, muna godiya ga Yesu. Yesu mun gode, muna godiya ga Allah. Godiya, muna godiya ga Yesu. Baba mun gode, muna godiya ga Allah. Godiya, muna godiya ga Yesu mu. Mun gode, mun gode, mun gode, Yesu mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, Yesu mun gode. Dan abubuwan da ka yi mun gode, Baba mun gode, Yesu mun gode. Dan abubuwan da ka yi mun gode, Baba mun gode, Yesu mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode. Baba mun gode, Yesu mun gode. Mun gode, oh mun gode, mun gode. Oh mun gode, Baba mun gode.
Dan abubuwan da ka yi mana mun gode. Oh, mun gode, Baba, mun gode. Dan abubuwan da ka yi mana mun gode. Baba, mun gode, Yesu, mun gode. Dan abubuwan da ka yi mana mun gode. Oh, mun gode, Baba, mun gode. Mun gode, oh, mun gode, mun gode. Mun gode, Baba, mun gode. Oh, mun gode, mun gode. Mun gode, mun gode, Yesu, mun gode. Muna godiya ga Allah. Oh, muna godiya ga Yesu mu. Muna godiya ga Allah. Godiya, muna godiya ga Yesu. Baba, mun gode, muna godiya ga Allah. Godiya, muna godiya ga Yesu mu. Hallelujah. Baba, muna ce maka mun gode, Yesu, mun gode saboda ka bar mu da rai da lafiya, ka bar mu cikin masu rai masu lafiya, ba don mun fi wa'anda suka mutu ba, ba don mun fi wa'anda yanzu suna can gadajen asibiti ba su da lafiya ba, amma saboda tsananin alherinka da kai mana, ba don mun cancanta ba, amma ka ga yayi kyau a idanunka ka bar mu da rai da lafiya domin mu yi maka hidima, domin mu yi maka sujada, domin mu bauta maka. Ubangiji, mun gode da ka bar mu da rai da lafiya muka ga wannan rana ta Christmas lafiya. Yanzu da za mu ci gaba da wannan program, Ubangiji, bari ka zo ka sa albarkarka. Ubangiji, bari ka ɗauki shugabancin wannan program. Ruhu Mai Tsarki, ka ɗauke ni, ka yi amfani da ni, ka mai da ni kayan aikinka, ka yi hidimarka yadda ka so ka aiwatar a wannan lokaci, a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu, Ubangijinmu da mai cetonmu, na yi addu'a. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the name of the Lord. Mu yabi sunan Ubangiji. Sunansa mai alheri ne, sunansa mai jinƙai ne, sunansa mai tausayi ne, sunansa maɗaukaki, sunansa mai daraja ne. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Za mu yi ɗan waƙoƙinmu, tuna da waƙoƙinmu na wannan lokacin na Christmas. Sannan kuma za mu yi karatu daga cikin maganar Allah, kuma mu yi sharhi, mu yi 'yan gargaɗi, sannan mu gama mu koma. Hallelujah, mu ci gaba. Na san yau ana ta shagalin ciye-ciye da shaye-shaye da gaida 'yan uwa da tura saƙon gaisuwa ga jama'a da tura saƙon gaisuwa ga jama'a da kuma zama, wasu kuma ana gida ana hutawa ne. Yau ranar hutu ne, hallelujah. Wasu ana gida ana hutawa, wasu kuma gashi nan dai abubuwa da yawa. Ni ma yau na zo in yi wannan bikin Christmas tare da ku, hallelujah. Na zo ni ma na ɗauko hada Maltina ta yau ni ma, hallelujah. Ni ma a nan zan sha tare da kowa, yayin da kuma kuna gidajenku kuna shan naku, ana murna, ana farin ciki. Bari Ubangiji Allah ya sa maganarsa albarka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ubangiji ya isa yabo, Ubangiji ya isa ɗaukaka. Babu wani kamarsa, babu wanda ya fi sa. Muna magana Allah mai girma, muna maganar Ubangiji Allah nan da muke kira da suna mamallaki, maɗaukaki, mai duka, sarkin sarama, sarkin sarakuna, mai kowa mai komai, buwaye gagara misali. Idan muka ce Allah, domin akwai alloli da yawa, dole ka bambanta tsakanin allolin, mun gane ko? Dole mu bambanta, domin akwai in mutum ya ce Allah, ba mu san abin da yake nufi ba. Yanzu shi Bahaushe a ƙasar Hausa, idan an ce Allah, tunda ba kalmar Hausa ba ce, Ita wannan kalma Allah ba kalma a Hausa ba ce, so saboda haka Bahaushe ma bai san abin da ake nufi da Allah ba. In ka ce mashi Allah, sai dai ya ce maka mahalicci ne, sai a ce maka kalmar Larabci ne. Yau kuma mun waye gari mun ga Larabawa ma suna ta fama da kalmar hallelujah, suna ta fama da ainihin kalmar. Mu kuma mun taso da ainihin cewa Allah shine maɗaukaki, Allah Uban Ubangijin mu Yesu Almasihu. So shi yasa muke ba mamaki muga ana ta gardama da mu, wasu suna ta cewa Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da ɗa. So ya danganta da Allah da ake magana. Amma in muna maganar Allah ne wanda mai kowa mai komai, wanda ya yi ɗan Adam, ya yi Adamu, ya yi Hawa'u, ya sa su haifi 'ya'ya. Yadda ya niyya kenan, ɗan Adam mace da namiji su sadu su haifi 'ya'ya, amma shi ya wuce nan. Hallelujah. Shi ba mutum ba, shi ba mutum ba ne. Akwai dabbobin, akwai halittun da ya yi ba sai sun sadu da namiji da mace ba sannan suke 'ya'ya. So idan Allah ya ce yana da ɗa, ba wani abun mamaki ba ne, ba wani abun da za a zo a yi ta gardama a kai ba ne. In sai ya yi mata sannan ya yi ɗa, ina bambancin shi da mu? Shi ne fa ya halicce mu. Hallelujah, hallelujah. Yau muna murna, muna farin cikin zuwan nan na Yesu mai ceto. Muna farin cikin cewa ya zo, ya haihuwar budurwa aka haife shi, ba wai tatsuniya ba ce, tarihi ne ya faru, ainihin ya faru, ba wai tatsuniya ba ce. Ba mai gardama, ba mai gardama da haihuwar budurwa a duniya. Abinda kawai ake gardama batun mutuwarsa da batun shi kowaye. Kuma ba mai gardama da cewa ba wani mutum ba shi ya haifai ba. Hallelujah. Ba haihuwar wani namiji ba ne, ba haihuwar mutum a duniya ba ne. Kalmar Allah ce ta zo ga Maryamu aka haife sa. So in kalmar Allah ce ta zo, kalmar Allah ce ta zo, Ruhun Ubangiji ya ce, mala'ika Jibra'il ya ce wa Maryamu, Ruhun Ubangiji zai sauko bisa kanki, ikon Maɗaukaki zai lulluɓe ki, wannan da za a haifa za a ce da shi ɗan ɗan Maɗaukaki. Sannan daga bisani kuma ya ce za a ce da shi ɗan ɗan Allah. Mala'ika ne ya faɗi haka. Hallelujah. Mu yabi sunan Ubangiji. Mala'ika ne ya faɗi haka. So za mu rera waƙoƙinmu. Idan akwai wani cikin masu wa'anda suke online wanda ke so ya yi appearing cikin bidiyo ɗin, mu yi ciye-ciyen da taune-taunen tare, you can indicate, hallelujah, so that I will do it and then see how anybody can come online, can appear in the video if you so wish. Otherwise, we'll continue like that. So we will be able to, I hope all of you are ready with your hymn books, even if you have your Hausa hymn books on Christmas song. So we sing some of the songs again, reminding ourselves, talking to ourselves in hymn concerning today, concerning the importance of today. I will want to start with this hymn, hymn 91. Hymn 91 is not under, it's under Ayyukan Yesu. It's not under Haihuwar Yesu. It's under Ayyukan Yesu. Hallelujah. Hymn 91. Because he was born for a purpose and he fulfilled that purpose. He was born to set us free. He was born for the salvation of mankind. He was born. It is God that came down to rescue what belongs to him, to rescue the soul of man. Hallelujah. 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 So as hymn 91, Jesus my Savior to Bethlehem come. Aka haife shi a Baitalami, Yesu ɗan Allah ya zo duniya. Abin al'ajibi ƙauna tasa ya sauko domina. Stanza 2, can bayan birni akan gicciye Yesu ya mutu ya kuwa ba da rai. Abin al'ajibi ƙauna tasa ya mutu domina. Da na yi nisa da Allah sosai, can cikin jeji na ɓata sarai. Abin al'ajibi ƙauna tasa Yesu ya cece ni. Last stanza na cewa Yesu ya koma a wurin Uba, amma zai dawo a duniyan nan. Abin al'ajibi ƙauna tasa zai kai ni gidansa. Hallelujah.
La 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 la. Aka haife shi a Baitalami, Yesu ɗan Allah ya zo duniya, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya sauko domina, ya sauko domina, ya sauko domina. Abin al'ajibi ƙauna tasa, ya sauko domina. Can bayan birni a kan gicciye, Yesu ya mutu ya kwa ba da rai, abin al'ajibi ƙauna tasa, ya mutu domina, ya mutu domina, ya mutu domina. Abin al'ajibi ƙauna tasa, ya mutu domina. Da na yi nisa da Allah sosai, can cikin jeji na ɓata sarai, abin al'ajibi ƙauna tasa, Yesu ya cece ni, Yesu ya cece ni, Yesu ya cece ni. Abin al'ajibi ƙauna tasa, Yesu ya cece ni. Yesu ya koma a wurin Uba, amma zai dawo a duniyan nan. Abin al'ajibi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa, zai kai ni gidansa, zai kai ni gidansa. Abin al'ajibi ƙauna tasa, zai kai ni gidansa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's go. Hymns on the birth of Jesus. Let these hymns minister to us. Hallelujah. Bari mu saurari kalmomin yayin da muke rera wa'annan waƙoƙi a wannan rana da muke tuna da haihuwar Yesu mai cetonmu. Hallelujah. Waƙa ta 72, 72, hymn 72, Joy to the World. Hallelujah. Yesu ɗan Allah ya ka zo, mu fa me za mu yi? Mala'iku na sama ku taimake mu waƙa, yanzu da asubahi, yanzu da asubahi, alhamdu ga Allah har abada. Ya Almasihu ya ka zo, mu fa me za mu yi? Mu durƙusa gabanka, mu yi maka sujada, mu girmama sunanka, mu girmama sunanka, alhamdu ga Allah har abada. Yesu jariri mai ceto, mu ‘ya'yanka mun zo, mu ƙanƙananan yara mun kawo maka ranmu, mu sa maka albarka, mu sa maka albarka, alhamdu ga Allah har abada. Baitalami ne zuciyata, ya Yesu ya ka zo, ya Ruhu ina roƙo, ka kawo shi Ya zauna har abada, ya zauna har abada, alhamdu ga Allah har abada. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. The next is the next hymn 73. O come all ye people. Hallelujah. La la la. Jama'ar ɗan Allah, ku taru ku yi murna, ku taru, ku taru a Baitalami. Zo mu gaishe shi, sarkin mala'iku, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Zo da ku gan shi, jariri marar ƙarfi, Yesu ɗan Allah ne madawwami. Aka haife shi, ba a halicce shi ba, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Rundunan sama, yi ta rera waƙa, can cikin sama kuke yabonsa. Yabo ga Allah, yabo kwa ga ɗansa, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. I Ubangiji, kai ne muke yabo, gaisuwa mai gaskiya muke yi maka. Kai kalmar Allah cike da alheri, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mu yi masa sujada, mai cetonmu. Hallelujah. The next hymn is still carrying the same tune, but different wordings. The same tune, O come all ye people. Mu zo duk mutane amintattu na Allah, yau cikin Baitalami mai ceto ya zo, tauraron gabas, tauraron asbahi. Mu kawo masa yabo, mu kawo masa ƙauna, mu shaida nasa suna Emmanuel. Hallelujah. Mu zo duk mutane amintattu na Allah, yau cikin Baitalami mai ceto ya zo. Tauraron gabas, tauraron asubahi, mu kawo masa yabo, mu kawo masa ƙauna, mu shaida nasa suna Emmanuel. Gashi marar iko da jiki na ƙanƙanci, duba ya ɗauki dukan tabi'armu. Hasken mutane, hasken dukan duniya, mu zo da kayan ƙanshi, mu zo mu rera waƙa, mu zo mu yabi Yesu Emmanuel. Alhamdu ga Yesu, ya Yesu mun gaishe ka, muna sujadar mu gare ka a yau. Kalmatullahi bayyanuwar mai iko, mu ɗaukaka sunanka, mu yi maka sujada, mu maka sarauta Emmanuel. Hallelujah. While Shepherd Watch. While Shepherd Watch.
Hymn number 75 and hymn number 83 have the same tune, While Shepherd Watch. La, la, la. Hymn number 75, Hausa Hymn Book. Mu zo mu gaida Almasihu Yesu mai cetonmu. An daɗe ana jiransa, ya ziyarto mu yanzu. Ya zo da kalmar fansarmu, ya zo da gafara. Ku ɗauraru ta zunubi, ku rera sunansa. Ya fito gidan Ubansa, ya zo da warkarwa. Ku masu ciwon zuciya, ku sheƙa wurinsa. Ba za mu daina yabo ba, ya Ɗan Maɗaukaki, sai duniya duk da cikarta ta ji labarinka. Hallelujah. Ba za mu daina yabo ba, ya Ɗan Maɗaukaki, sai duniya duk da cikarta ta ji labarinka. Hallelujah. That is the essence, that is the spirit of the moment, that Jesus is the reason for the season. Ba za mu daina yabo ba sai duniya duka, kowane kabila, kowane harshe sun ji labarin Yesu na ceto mai daɗi. Hymn number 76, Christians Awake. Tashi mu gaida Ubangijinmu. Yau aka haife shi da safen nan, mai ceton duniya Ubangiji ne, ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam. Tashi mu ji waƙar mala'iku, ƙaunar Ubangiji ce zancensu. Yabo ga Allah mu maɗaukaki, in ji su taron rundunar sama. An kawo muku yau da daren nan bisharar murna zuwa duniya duk. A birnin Dauda aka haife shi, mai ceto shine Almasihunku. Da jin labari makiyayan nan sai suka tashi za su wurinsa. A Baitalami ga jaririn nan a kwance cikin dai cikin sakarkari. Sun tashi kuwa sun ba da shaidarsu. Manzannin farko ne na ɗan mutum. Hallelujah. What is about five stanza. So hymn number 76, you are there with your hymn. Let's sing together this hymn as it ministers to us to the glory and honor of the name of Jesus. Hallelujah. Domin ɗaukaka girmansa, domin ɗaukaka sunansa. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Tashi mu gaida Ubangijinmu, yau aka haife shi da safe nan. Mai ceton duniya Ubangiji ne, ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam. Tashi mu ji waƙar mala'iku, ƙaunar Ubangiji ne zancensu. Yabo ga Allah mu maɗaukaki, in ji su taron rundunar sama. An kawo muku yau na daren nan bisharar murna zuwa duniya duk. A birnin Dauda aka haife shi, mai ceto shi ne Almasihunku.
Da jin labari makiyayan nan, sai suka tashi za su wurinsa. A Baitalami ga jaririn nan, a kwance dai cikin sakarkari. Sun tashi kwa sun ba da shaidarsu, manzannin farko ne na Ɗan Mutum. Mu kwa da halin ladabi mu ji labarin haihuwarsa ta ƙanƙanci. Tuna da haihuwarsa da gicciye, bi sawun Yesu mu da hawaye. Wannan jariri shine Ɗan Allah, ya kauda dukan hakkin zunubi. Cetattu fa ta wurin ƙaunarsa, a gaban kursi za mu rusuna, za mu ga iyakar darajarsa, za ya bayyana mana ikonsa. An haife shi ta wurin budurwa, gare shi za mu yi godiya tutur. Hallelujah, hallelujah. Wonderful, wonderful. If you have joined me in this singing of hymns, you are there with your maybe hot tea or something, hot, a beautiful drink or any drink you can take to clear your voice before we read the scripture and see what God have for us today. Kafin mu yi karatu cikin magana Ubangiji, kana tare da ni, kina tare da ni, muna waƙoƙin nan tare. A ɗauki wani abu a sha a gyara maƙogaro. Hallelujah. Har yanzu akwai sauran waƙoƙi da za mu yi kafin mu yi karatu. Ni ma yau na zo da, na ce muku na zo da Maltina. Hallelujah. Ni ma yau zan, I don't normally take, ba na yawan shan. Jiya ina gaya mana cewa mu ci abinci, mu yi shaye-shaye mu, mu ci abinci, muna lura da lafiyar jikinmu. Hallelujah. Ba komai da komai bane za mu ɗauka mu ci mu sha. Kada a gama celebration mu kuma mu koma asibiti. Hallelujah. So I think the whole of this occasion, this is my first drink. So ban sha wani ko Fanta ko lemu ko wani abu, wannan ne na farko. Ban sani ba ko shine ko zan sake shan wani kuma. Ina ga in na sha wannan yau ya isa. Hallelujah, hallelujah. Shine na ce bari in zo ina program in sha tare da ku. Yau ranar ciye-ciye ne da shaye-shaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord, for this drink. Hallelujah. I hope you are all taking all your drinks. Today is a wonderful day. I want us to read. Za mu karanta, za mu yi karatu daga littafin, last time mun yi karatu daga littafin Ishaya. Ina so mu yi magana yau mu tunawa kan haihuwar Yesu ɗin nan. Haihuwar Yesu ɗin nan da kuma tashinsa. Haihuwar Yesu ɗin nan kuma da abin da ya zo yi. An ce idan aka ji magana wurin mutum biyu ko uku ta zama shaida. Idan aka ji magana wurin mutum biyu ko uku. So ranar nan mun fara da littafin Markus. Zan so in koma littafin Markus ɗin nan mu ƙara karatu. Me yasa Kiristoci suke cewa Yesu ɗan ɗan Allah? Me yasa muke cewa Yesu ɗan Allah ne? Yesu Ubangiji ɗan Allah ne? Domin akwai ƙungiyar mutane da suke koyaushe, yawancin lokaci ma za ka ji wasu ma hada zage-zage, zagi suke so, kuma ɗauke su cikin rashin sani ne. Hallelujah. Domin rashin sani na sa kowa ma ya yi abin da ba daidai ba. Kiristoci ba su ne suka laƙawa Yesu suna ɗan Allah ba. Kiristoci biyayya suke yi kawai, ga biyayya da Abin da annabawa suka faɗa, biyayya da abin da mala'iku suka faɗa, sannan biyayya ga abin da shi karan kanshi Ubangiji maɗaukaki mai sama ɗin nan ya faɗa. Shi ne muke so mu gani. A littafin Markus Sura 1 daga aya ta farko zan yi karatu. Ya ce, farkon bisharar Yesu Almasihu ɗan Allah kenan, yadda yake a rubuce a littafin Annabi Ishaya cewa, gashi na aiko manzona ya riga ka gaba, wanda zai shirya maka hanya. Muryar mai kira a jeji tana cewa, ku shirya wa Ubangiji tafarki, ku miƙe hanyoyinsa. Yahaya mai baptisma ya bayyana a jeji yana wa'azi mutane su tuba a yi musu baptisma domin a gafarta musu zunubansu. Sai duk mutanen ƙasar Yahudiya da dukan mutanen Urushalima suka yi ta zuwa wurinsa suna bayyana zunubansu, yana yi musu baptisma a kogin Urdun. Yahaya kuwa na sanye da tufar gashin raƙumi, yana kuma ɗaure da ɗamara ta fata. Abincinsa kuwa fara ne da ruwan zuma. Ya yi wa'azi ya ce, wani na zuwa bayana wanda ya fi ni girma, wanda ko maɓallin takalminsa ma ban isa in sunkuya in ɓalle ba. Ni da ruwa nake yi muku baptisma, amma shi da Ruhu Mai Tsarki zai yi maku baptisma. 9 sai ce, sai ya zamana a wannan lokaci Yesu ya zo daga Nazaret ta ƙasar Galili. Yahaya ya yi masa baptisma a kogin Urdun. Da fitowarsa daga ruwan sai ya ga sama ta dare, Ruhu yana saukowa masa kamar kuciya. Aka ji wata murya daga sama ta ce, kai ne ɗana ƙaunatacce na, ina farin ciki da kai sarai. Ina so mu riƙe wannan yanayin da ya faru. An ce Yesu ya zo wurin Yahaya mai baptisma, aka yi masa baptisma. Yana fitowa bayan Yahaya ya dulmiya shi cikin ruwa ya fito da shi ta baptisma. Ana gama baptisman nan, sai kawai jama'a mutanen wurin sai suka ga abun mamaki, sai suka ga sama ta dare. Sama na darewa, sai suka ga Ruhun Ubangiji na sakowa daga sama. Yana sakowa, ya zo ya sakowa, yana saukowa masa kamar kurciya. Ba ana nufin Ruhu Mai Tsarki kurciya ne ba. Hallelujah. Ruhu Mai Tsarki ba tsuntsu ba ne. Ba tsuntsu ba ne, ba kurciya ba ne, amma yanayin dirarsa bisa Yesu ya yi yanayin yadda kurciya ke dira kan abu. Shine wannan na faruwa a bainar gaban jama'a, kowa na kallon ikon Allah, domin mutane na ta zuwa wurin Yahaya mai baptisma daga ko'ina kogin Urdun, yana musu baptisma, yana ce musu su tuba. Kawai jama'a sai suka ga sama ta dare, sai suka ga ga abu nan, Ruhun Ubangiji kamar dira kuciya zo ya dira bisa Yesu, bayan Yesu ya fito daga ruwan nan an masa baptisma. Ba nan magana ta ƙare ba. Sai suka ji, aka ce sai suka ji wata murya daga sama. Kowa da kowa, ba Yesu kawai ne ya ji ba, ba Yahaya mai baptisma kawai ne ya ji ba, duk allahirin wa'anda mutumin mahalukin da ke wannan wuri bakin kogi, sai ya ji mai wannan murya daga sama ta ce, kai ne ɗana ƙaunatacce, ina farin ciki da kai ƙwarai. Hallelujah. Shi yasa na ce Kiristoci ba wai sun ƙago wa Yesu suna ba ne suna kiran shi ɗan ɗan Allah. A'a, ba ƙage suka yi ba, su biyayya suke ga sama. Biyayya suke da abin da annabawa suka ce, biyayya suke da abin da mala'ika ya ce, sannan suna biyayya da abin da shi karan kansa Allah ya ce. Mun ga kwanaki 23 muna Christmas carol, mun nuna anabce-anabce na annabawa, Annabi Ishaya, Annabi Mika, Annabi Yusha'u, da suka yi magana haihuwar Ubangiji, Yakubu da yana furtawa 'ya'yan shi albarka, abin da zai faru da su nan gaba, da ya zo kan Juda ya ce shine da sandan mulki, yana ce haka zai ci gaba da har sai Shilo ya zo. Muka yi magana wane ne Shilo. Shilo kalmar Yahudanci ce mai ma'ana a turance the gift of God ko the peaceful one, ko a Hausance kyauta, kyautar Allah, kyautar Ubangiji, ko kuma mai salama. Shi yasa da aka haife shi a littafin Luka muka ga mala'iku sun ce ɗaukaka ta tabbata a cikin sararin sama ga Ubangiji, duniya kuma salama ta tabbata. Hallelujah, domin mai salama ya shigo. So yanzu kuma gashi mun ga cewa an yi wa Yesu yana ɗan shekara 33 an masa baptisma, ya fito daga cikin ruwan nan, ga ruhu ya zo ya saukan mashi. Kai kuma da ya tsaya daga ruhun ma, duk wa'annan da suke kewaye da a lokacin da suka zo, ai kowa zai gaskata. Sama ta dare kan wani, ai wannan ya fi ƙarfin a ce mishi mutum kawai. Bayan kuma an ga haka kuma, don ma kada su je suna cewa wani babban annabi ne, wani babban annabi ya zo, ruhu ma ya sako masa, sama ta dare, ruhu ya sako masa daga sama, sai gashi muna ya dira kanshi. Sai murya ta biyo wannan saukar ruhu, sai dukkan mutanen nan suka ji an ce, "Wannan ne ƙaunatacce, kai ne ƙaunataccen ɗana wanda nake murna da kai ƙwarai." Hallelujah. To, littafin Markus kenan. Idan muka je littafin Matthew Sura 3. Matthew Sura 3, ina so mu ga wannan account na yi wa Yesu baptisma. A lokacin nan, Matthew Sura 3 aya 13, Matthew Sura 3 daga aya 13. A lokacin nan ne Yesu ya zo daga ƙasar Galili ya je kogin Urdun wurin Yahaya domin ya yi masa baptisma. Yahaya kuwa ya so ya hana shi, ya ce, "Ni da nake buƙatar ka yi mani baptisma, ka zo gare ni?" Amma Yesu ya amsa masa ya ce, "Bari ya zama haka a yanzu, domin haka ne ya dace mu cika dukan adalci." Sa'an nan Yahaya ya yardar masa. Da aka yi wa Yesu baptisma, nan da nan da ya fito daga ruwan, sai ga sama ta dare. Mun ji kuma akan na biyu ko, sai ga sama ta dare. Ya ga Ruhun Allah na saukowa kamar kurciya har ya sauka kansa. Yaya Ruhun Allah ya sauko kamar kurciya har ya sauka kansa? 17 ya ce, sai aka ji wata murya daga sama. Aka ji wata murya daga ina? Daga sama. Ta ce, "Wannan shine ɗana ƙaunatacce wanda nake farin ciki da shi ƙwarai." Murya daga sama. Hallelujah. Dubban mutanen da ke bakin kogin nan a sun zo tuba a yi musu baptisma. Kowa da kowa ya gani, kowa da kowa kuma ya ji. Saboda haka wa'annan mutane, ko ba wanda ya gaya musu, ko ba annabin da ya zo ya faɗa, ko ba mala'ikan da ya zo ya faɗa, a ran nan sun san cewa ga ɗan ɗan Allah. Hallelujah. Sai kuma littafin Luka. Littafin Luka Sura 3 ɗin nan. Sura 3 ɗin nan daga aya 1 in ka fara karatu za ka ga kuma batun Yahaya mai baptisma, amma ina so mu je ainihin batun yi wa Yesu baptisma ɗin nan ne. Yahaya, littafin Luka Sura 3 aya 21 ya ce, to da aka yi wa dukan mutane baptisma, Yesu ma aka yi masa baptisma, yana addu'a kenan sai sama ta dare. Ruhu Mai Tsarki ya sako masa ta wata kama kamar kurciya. Sai aka ji wata murya daga sama ta ce, "Kai ne ɗana ƙaunatacce na, ina farin ciki da kai ƙwarai." Hallelujah. Yesu ɗan ɗan Allah ne. Yesu ɗan ɗan Allah ne. Idan da baka taɓa ji ba, yau kana ji. Akwai lokacin jahiliya, akwai lokacin da mutum zai ce, akwai ranar, akwai lokacin da mutum zai ce, "Ni ban taɓa jin an ce haka ba, ban ma taɓa jin bayanin nan ba. Kiristocin nan suna ta cewa Allah na da ɗa." A'a, shi Allah da kansa murya ce mutane suka ji, sama ta dare, ran da aka yi wa Yesu baptisma, Ruhu Mai Tsarki ya sauko masa. Bayan wannan ya faru kuma murya aka ji. Markus ya rubuta, Matthew ya rubuta, Luka ya rubuta, duk a cikin littattafansu. Hallelujah. Inda mutum ɗaya biyu suka yi magana, magana ta tabbata. Abin nan ya faru sosai. So ba ƙage ake wa Yesu ba, Yesu ɗan ɗan Allah ne, kuma yana da dalilin da yasa ya zo. Haihuwan nan ta budurwa ba wai kawai Ubangiji Allah ya so ya nuna mu'ujizarsa, ya nuna wa jama'a cewa yana iya sa budurwa ta haihu ba tare da ɗa namiji ba. A'a, ba haka kawai ba ne.
Mutum ɗan Adam, mutanen nan, Adamu dai ƙasa aka mulmula, Ubangiji ya hura lumfashinsa na rai a cikinsa aka haifai. So ba aka ya zama rayayyen taliki. So Adamu ba haihuwar shi aka yi ba daga cikin mace. Daga jikin shi kuma Hawa'u aka cire haƙarƙarin jikin shi kuma aka yi Hawa'u. Su biyun nan su ne suka haifi duniyan nan, suka fara haihuwa. To baya ga su su biyu, duk wanda ya shigo duniyan nan haihuwar shi akai. Me yasa yau muka zama da laifi, muka zama masu zunubi? Saboda dukkanmu daga tsatsan Adamu muka fito. Adamu da Hawa'u kafin su fara haihuwa suka yi zunubi, suka yi laifi. Kowane ɗan Adam, me yasa ake cewa Yesu ɗan Maryamu? Kowane ɗan Adam, kowane mutum da ka gani ya fito daga jikin Adamu ne. Maza suke ɗauke da mutane, suke ɗauke da 'ya'ya. Mata na karɓa ne su ɗa ya zauna mahaifarsu wata 9 ya fito. Hallelujah. Amma maza suke ɗauke da 'ya'ya. So kowane mahaluki da aka haifa a duniyan nan da ya fito daga namiji, daga Adamu, to ya fito a mai laifinsa, domin yana cikin Adamu. Adamu da Hawa'u suka yi wannan laifin. Sai Yesu kawai. Shi yasa Yesu bai fito ba ta jikin wani namiji, ya fito ne, kalmar Allah ce ta shigo cikin mahaifar mace, Maryamu. Ya gaji jikinsa na mutuntaka daga wurin Maryamu, ya lulluɓe, kalmar Allah ce aka lulluɓe da jiki na mutuntaka. Shi yasa Yesu Allah ne 100%, kuma Yesu mutum ne 100%. Hallelujah. Kalmar Allah Allah ce. Mai wani babban malami ya zo wurin Yesu da daddare yana tambaya sai me zai yi domin ya sami ceto. Yesu ya ce sai an maye haihuwarka, sai an sake haihuwarka. Dole a haife ka, muna ma da waƙa irin haka, dole a haife ka a kuma sake haihuwarka. In ba haka ba, ba za ka shiga mulkin Allah ba. Ya ce to ya za a yi ni yanzu tsohai tsohai da ni? Kila ma lokacin mamar ba ta ma, tsohai tsohai da ni in koma cikin uwata ta haife ni, ya za a yi haka? Sai ya sai masa bayani ya ce a kana kuskure, ba wannan jikin ake magana ba. A wannan jikin iyakacin shi duniyan nan. Amma akwai mutum, akwai shi ainihin mutum wanda ya wuce, wanda zai bar duniyan nan ya fuskanci mahalicinsa, ai ba ganinsa ake da ido ba. Ya ce abinda mutum ya haifa mutum ne, abinda ruhu ya haifa ruhu ne. Abinda so ba ana magana haihuwar mutum ba, ana magana ka koma cikin cikin uwarka ba ta haife ka. Hallelujah. Ana magana wannan mutum da ya mutu a cikin Adamu, da ya sa kowane ɗan adam ya gaji mutuwa, kowane ɗan adam ya gaji, ya zama mai laifi, an haife shi a matsayin mai laifi. Wannan mutuwa ita ce Yesu ya zo domin ya maganinta, domin ta wurin shi mu samu rai na har abada. So da sai a sake haihuwar mu, mun mace, da muna raye, da Adamu da Hawa'u suna raye, Allah na zumunta da su. Kowace rana Allah ya zo ya zumunta da su, ya hira da su, ya tafi. Da suka yi laifi, suka samo ganye suna lulluɓe kansu. Aikin addini kenan, aikin jiki kenan. Mutum na ganin cewa shi zai iya samun ma kanshi wani ceto in yi wannan aikin adalci, ya wannan aikin adalci, ya taimaka can, ya gina wurin sujada can, ya ɗibi mutane ya ciyar da su, ya yi wancan, ya yi wancan, ya gina makaranta, ya can, yana ganin ya yi aikin lada. Amma kuma wannan duk wa'annan aikace-aikace na adalci, Ubangiji ya ce adalcin mutum kamar tsimma ne a gaban Allah. Domin cikin laifi ake adalci. Mutum na can cikin masai, mutum na can cikin kashi cikin masai, Wane irin wanka zai yi, wane irin turare zai shafa wanda zai sa ya zama karɓaɓɓe a idon jama'a? Yana can fa har yanzu cikin masai yake. A zura mashi ruwa, bokitin ruwa ya wanka da sabulu, a zura mashi turare ya fesa, ya komai da komai, amma yana nan cikin masai bai fa fito ba. Ka ba shi ɗan lokaci, me zai faru? Wari zai koma yana yi. Ya za a ya samu karɓuwa gaban jama'a? Sai ya fito daga cikin kashin nan. So saboda haka ayyukan addini, ayyukan da mutane ke yi domin su samu, wai su samu karɓuwa ga Ubangiji, ayyuka ne kamar kana cikin datti, kana cikin kashinka, kana nema ka samu karɓuwa, Allah ya buɗa maka samaniya ka shiga. Ba zai yiwu ba ne. Shi yasa Yesu ya zo. Mu tun da ranar da Ubangiji ya rabu da Adamu da Hawwa'u ya koma inda yake, Adamu da Hawwa'u ba su san inda za su je su ga Allah ba, ba su san inda za su je, ba su san gidan shi ba, amma shi ya san inda suke. Addinan duniya, addinin da mutane ke kirkirowa, attempt ne, niyya ce, mutum na neman mahalicinsa. Mutum na, idan muka bi wannan hanyar, in zani Niger misali daga Najeriya, ko zani Benin Republic. Idan dai zani Niger, ina Najeriya zani Niger, ai ba zan doshi tafiya Lagos ba misali, ko tafiya Port Harcourt. In na tafi Lagos ko Port Harcourt, yaushe zan kai Niger? Ai hanyar ma daban ce gaba ɗaya. In ina so in je Niger, zan tafi arewacin Najeriya ne. Hallelujah. Abinda kawai zai sa haka, saboda ban san inda Niger ɗin take ba. Ubangiji ya san inda muke, mu ba mu san inda yake ba. Saboda haka shine ya sauko. Christianity shi ya bambanta tsakanin Christianity da sauran addinai. Sauran addinai na cewa in ka bi ta wannan hanyar zaka gamu da Allah. A'a, in ka bi ta wancan gefen, in kai gabas zaka gamu da Allah. A'a, in kai yamma zaka gamu da Allah. A'a, in kai kudu zaka gamu da Allah. Amma Christianity na cewa Allah ya sauko ya nuna mana kansa, ya nuna mana hanyarsa, ya nuna mana yadda za a yi zumunta da shi, ya nuna mana yadda za a bi shi, ya nuna mana yadda za mu bi hanyar da za mu bi shi. Yasa da ya zo ya ce, "Ni ne hanya, ni ne rai, ni ne gaskiya, ba kuma wata hanya sai ni. Duk wanda ke so ya koma ga Allah, biyo ni kawai." Hallelujah. Hallelujah. Let me drink my, please, if you are at, just drink your own drink small. Let me drink my, today is celebration day. Hallelujah. As we are talking and discussing about Jesus, there's nothing wrong with, so I'm sipping my drink small. Ni ma zan ɗan kurɓa wannan, okay, Maltina. Hallelujah. Hallelujah. Yau ranar ciye-ciye ne da shaye-shaye, ko da yake wasu ma yau azumi suke yi. Hallelujah. Yana da kyau a yi azumi ranar Christmas. Ni ma na taɓa yin azumi ranar Christmas. Hallelujah. So Ubangiji shine hanyar nan. Yesu Almasihu shine ɗan Allah. Murya ta sauko, murya daga sama. In za ka yi gardama da wannan, kaito. In za ka yi gardama da wannan, I pity you, kaito. Cewa ka ji labarin Allah, ka ji labarin a duniya nan akwai lokacin da sama ta dare saboda wani mutum mai suna Yesu da aka yi masa baptisma, Ruhun Allah ya sako bisa kansa. Akwai kuma baina jama'a na tsaye suka ji kuma murya ta yi magana ta ce, "Kai ne ƙaunataccen ɗana, ina farin ciki da kai ƙwarai." Sannan ka zauna kana sauraron mutanen da ke cusa maka mummunan ra'ayi, suna ce maka wannan sha'ani ba haka yake ba. Kaga an karkatar da kai. An karkatar da kai wata hanya. Ubangiji ne kawai zai maka jin ƙai. Hallelujah. Amma idan kana saurare na yau, kina saurare na yau, yau rana ce ta tunawa da wannan ƙauna da Ubangiji ya mana. Ba rana ba ce ta zuwa shaye-shaye, ba rana ba ce ta zuwa, ni na ce wannan drink Maltina is not alcoholic. Amma a ce yau wasu za su tafi A sha a bugu, a tafi ma a haɗari, a je. Wannan ba bin Yesu ba ne. Hallelujah. Wannan ba sanin Ubangiji ba ne. Akwai wani bidiyo da na taɓa gani, wai ranar Christmas, wai ana bikin Christmas, wasu ma giyar ta kada su, can suka kwana, wasu na bakin kwata, wasu na bakin, wasu na a beer parlour ɗin, wasu a ƙasa a kwance. Idan Yesu ne da kansa, ka wa kanka magana wannan lokacin, wannan yau ranar nan ta Christmas, inda kake yanzu, inda kike yanzu, inda duk lokacin da bidiyon nan zai zo gare ka, inda kake yanzu, inda kike yanzu, ki tambayi kanki, ka tambayi kanka, nan wurin ne Ubangiji Yesu inda shi ne nan zai kasance? In lamirinka ya kashe ka, in lamirinka ya ce a'a, ya nuna cewa you are in the wrong place, ya nuna cewa baka inda Ubangiji ke so. Tuba ne kawai ya rage. Tuba ba sai wanda baya, akwai mutane da yawa masu zuwa church ba su san Ubangiji ba. Akwai bambanci tsakanin zuwa church da kuma sanin Ubangiji, da yin zumunta da shi, da sanin tafarkinsa. Idan ka san shi, ka tuba daga zunubanka, ka karɓi Yesu a matsayin Ubangijinka da mai cetonka, sannan Ruhunsa na cikinka, Ruhunsa na mulkin rayuwarka, akwai abubuwan da ba za ka yi ba, akwai sha'anin da ba za ka samu kanka a ciki ba. Hallelujah. Amma in kaga kana zuwa church, kai ko wa'azi kake yi, sannan kaga cewa da al'amuran jiki da abubuwan da Allah bai so su kake yi, ya nuna cewa ba ka da zumunta da Allah. Ko kana zuwa church, ko ba ka zuwa church, ko kana zuwa, ko ma ina kake zuwa sujada, ya nuna cewa ba ka da zumunta. Allah nan, Yesu nan da ake magana, ba ka da zumunta da shi. Ubangiji yana so ka zama mai zumunta da shi. Hallelujah. We'll be rounding up as we sing more hymns to the glory of his name, and then we pray, and then we say, we call it a day. Hallelujah. Hallelujah. Let's appreciate the name of the Lord. Hallelujah. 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 Bless the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sorry, my attention is being, somebody is making sign to me. So, but we'll continue, we'll round up very soon. So let me clear my throat again with my drink. Today is drinking time. I hope you have Maltina to drink too. Hallelujah. Bless the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sorry, excuse me 1 minute. Can you talk? So I don't know why it is checking the room. Hallelujah. Somebody is looking for something and I don't even know where it is. They are asking me. Mu yabi sunan Ubangiji. Wani abu ake nema a gidan, ni ma ban san inda, ko kayana ne za a yi aro, ni ma ban san inda na aje ba. Hallelujah, hallelujah. So let's go and let's sing the next song. Okay, hymn number 77 is a popular hymn, Brightest and Best, Brightest and Best. Yara mu tashi da murna mai yawa, zo za mu gaida mai ceton mu yau. Gashi a kwance jariri kankane tare da shanu a Baitulami can. Please, before na ma manta, kafin ma mai wannan waƙar, jiya na faɗa, yau kuma ina so in faɗa, yayin da ake, musamman mu iyaye mata, yayin da ake ciye-ciye da shaye-shaye, mu tabbatar cewa muna da dabino, mun sai dabino mun ba, in an ci, an ci, an ci da yawa, duk da cewa muna cewa kada a lura da jiki, wani lokaci in an ga abinci barkatai, wannan ya ci wannan, a ci wannan, a ci wannan, a ci wannan. Idan an ci abinci, a haɗa da a tauna dabino. Dabino huɗu, biyar, uku, huɗu, biyar ya isa. A tauna dabino, a ci, in aka ci abinci a ci dabino, a sha ruwa. Hallelujah. Jiya na ce in akwai, inda kake, in akwai tsamiya, muna yara haka ake yi mana, mamanmu Sai iyayenmu sai a jiƙa tsamiya, tunda lokacin Christmas akwai cin nama, akwai an yi ginsami ne aka yi nasa, ko awaki aka yanka da kaji, duk yadda aka yi, za a jiƙa tsamiyan nan a rufe a gidauniya, a langa. In ta jiƙa, in muka ci, muka ci, muka ciye-ciyenmu na nama da sauransu, mu je kuma mu sha ruwan tsamiya, shikenan. Ko ma wani irin nama ka ci, ba abin da zai faru da cikinka. So kada a manta, in ba tsamiya a nemi dabino, don kada a gama shagali yau kuma a koma toilet, wasu ma a ce an tafi asibiti, ana amai da zawo. No, let's take care of ourselves. Mu lura da abin da muke ci sosai. Hallelujah. Hymn number 77. La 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 la. Yara mu tashi da murna mai yawa, zo za mu gaida mai cetonmu yau. Gashi a kwance jariri kankane tare da shanu a Baitalami can. Taron mala'iku ga su a sama, waƙa mai daɗi kwa suke ta yi. Yabo ga Allah a duniya salama, zance mai faranta zuciya ne. Hasken tauraron nan ne suka gani, shehunan gabas sun tashi sun zo. Kayan zinariya ne suka kawo, duk suka zuba gabansa kyauta. Yesu mai samu mu ‘ya'yanka kuma ga mu mun taru da gaisuwarmu. Luban ko muru ba su ne muka kawo ba, kayan zinariya ba mu da su. Mu dai ga kayan da mu za mu kawo, ƙarfinmu, ƙaunar mu, zuciya da rai. Duk muke baka jariri mai ceto, kai ne masoyinmu har abada. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In case there are people that want to join me in camera as we are rounding up, I don't know. You can join really. Hallelujah. Hallelujah. The next song we are going to sing is hymn number 78. Hark the Herald Angel Sing. Hallelujah. La, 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 la.
Yau an haifi Almasihu, Ɗan Maɗaukaki ya zo. Yau Immanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma tasa nan ya sauko cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Budurwa ta haifi ɗanta, shi ne ɗan mai tsarki. Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada.
Al'ajabi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya ajiye duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu, Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hymn number 79. O Little Town of Bethlehem. O Little Town of Bethlehem, that is the tune. Hausa Hymn 79. Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahudiya, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahudiya, gama daga cikinki mai ceto zai fito, tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki. Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensa. Da mutane sun rena ki, yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo sun kawo dukiya, gaisuwa girma daraja ga yaron aka bayar, ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami, ba waninsa a duniya maɗaukaki ne shi. Hallelujah. La, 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 la. Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahudiya, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahudiya. Gama daga cikinki mai ceto zai fito, tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki. Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensu. Da mutane sun raina ki, yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku, yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo sun kawo dukiya, gaisuwa girma daraja ga yaron aka bayar. Ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami, ba waninsa a duniya maɗaukaki ne shi. Hallelujah. The next is number 80. Angels from the Realm. Angels, shi sarkin sarakuna, makiyaya suna tsaron garkensu da daren nan haske ne ya kewaye su. Hallelujah. Number 80180. Angels from the Realm. La, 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 la. Hallelujah. Da mala'iku ke shaidar haihuwar Yesu mai ceto. Ji labarin farin ciki wanda shi ke domin ku. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin Makiyaya suna tsaron garkensu da daren nan, haske ne ya kewaye su aka shaida masu ma. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Masu hikima na duniya, ba zurfin tunaninku, nemi ceto wurin Yesu, kuna jin labarinsa. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Sarakuna, talakawa, malamai, almajirai, mazaje da mata duka, tsofaffi da jarirai, zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless the name of the Lord. Mu yabi sunan Ubangiji, sunansa mai girma ne, sunansa maɗaukaki, mai kowa mai komai. Hallelujah. We are coming to the end of this program. We are rounding up with prayer, praying for the season, praying for this nation and any other nation of the world, that the Lord, in this season, the Lord will ensure that His will prevail, His will prevail, protection and preservation of the lives of people. We don't want to be hearing calamities. We don't want to be hearing accident, deaths, this one happened, that one happened. The Satan will not have opportunity to glory in this occasion. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mu yabi sunan Ubangiji. Muna za mu fara kuma za mu yi addu'o'i game da wannan sha'ani. Ana cikin bukukuwa, ana cikin hutu, akwai tafiye-tafiye kan hanya, mutane zirga-zirga ko cikin gari ne ko daga wani gari zuwa wani gari. Ba mu son mu ji wani mugun labari. Muna addu'a Ubangiji ya kiyaye, ya kare mutanensa yayin da ake zirga-zirga, yayin da ake tafiye-tafiye domin gaida 'yan uwa da abokan arziki, domin yin zumunta da juna. Bari Ruhun Ubangiji, bari mala'ikun Ubangiji su bazu ko'ina suna aikinsu na kiyayewa, aikinsu na kariya. Shaiɗan da maƙarrabansa ba za su samu dama ba a wannan yanayin a cikin sunan Yesu. Hallelujah, hallelujah. So we will be singing this song as we pray. Mun baka duk ɗaukaka, mun baka dukan girma, mun baka duk ɗaukaka, mun baka dukan girma, Yesu, mun baka duk ɗaukaka, mun baka dukan girma, mun baka duk ɗaukaka, mun baka dukan girma, babu kamar ka, Yesu, babu kamar ka, babu kamar ka, babu kamar ka, Yesu, babu kamar ka, babu misalinka, babu kamar ka, oh Yesu, babu kamar ka, babu kamar ka, babu kamar ka, Yesu, babu kamar ka. Uba, Uba mai iko duka, Yesu, ba wani kamar ka, ba wani kamar ka, Uba, Uba mai iko duka. Yesu, ba wani kamar ka, ba wani kamar ka, Uba, Uba mai iko duka. Yesu, ba wani kamar ka.
Hallelujah. As we pray, I want to counsel us the remaining part of few days we enter the new year. Sit down and take stock of your life, of your achievement this year, 2023, as it's rounding up. Take stock over your life, what you have been able to achieve, what you could not achieve, why could you not achieve them? What are the things you have to drop? What are the changes you bring in your life to make progress? For this year we enter 2024. For situation to change, for situation not to repeat itself in your life, it means you cannot continue the way you are. You have to make some changes. If you are seeing things in your life that you are not happy with, it means you need to change the style of approaching some issues and situations about your life. Za mu shiga sabuwar shekara. Kwanakin nan da suka rage, wannan kwanakin ba na zuwa ganin ƙawaye ba ne da abokanai a ta hira, hira da ba kan gado. Lokaci ne na zaunawa ka ɗauki lissafin rayuwarka, ki ɗauki lissafin rayuwarki. Wannan shekarar da za ta shige, daga watan 1 January zuwa Disamba nan, gashi shekarar za ta ƙare. Da meye da meye na yi niyya, na sa zuciya zan aiwata a wannan shekarar? Guda nawa na iya aiwatarwa? Wane ne ban iya aiwatarwa ba? Me ya sa? Hallelujah. Wane damuwa ne nake da ake rayuwata, kuma me yasa wannan damuwa har yanzu ba maganinta? Ina ne nake buƙatar in kawo canji a rayuwata? Ina ne nake, wani abubuwa ne ya kamata in zubar? Wani abubuwa ne ya kamata in kama in shiga da su shekara? It's very important. Hallelujah. Idan muna so mu cimma gurinmu, idan muna so visions ɗin nan da dream ɗin nan, manufofin nan na rayuwa da Ubangiji ya bamu, abubuwan nan da suke zuwa mana a rai, muna tunanin su, muna da ƙarfi a cikin zuciyarmu, Ubangiji na so mu aiwatar. Mu duba da me muka iya cimmawa, ina muka tsaya, ina ne kuma za mu dosa. Hallelujah. As I pray with you, trust God to give you a clear direction for the year 2024. Hallelujah. Uba, ina addu'a domin dukan waɗanda suke saurare na da waɗanda za su saurari wannan bidiyon daga ko'ina ne. Ubangiji, ka ba kowa manufa domin shekara ta 2024. Ka ba kowa manufa, ka taimaki kowa kafin ƙarshen wannan shekarar mu zauna mu yi tunani game da rayuwar mu, me muka cimmawa, me muka iya aiwatarwa, menene ya gagare mu, me yasa abin ya gagare mu. Ubangiji, ka ba cika kowannen duk masu saurare na da hikima da basira da alheri na aiwatar da nufinka, alheri na cimma guri a rayuwa a cikin sunan Yesu. Uba, muna addu'a, muna amfani da ƙasarmu Najeriya, muna addu'a domin kowace ƙasa, duk inda ake tashin hankali, duk inda ba kwanciyar rai, Ubangiji, ka sauko da salamarka. Ubangiji, ka cire wannan ƙasar tamu Najeriya daga halin ƙaƙanikayi da ta samu kanta a ciki. Shugabannin da suke mulkin mu yanzu, Ubangiji, ka cika su da hikima da basira yadda za su ciro wannan ƙasa daga halin da take ciki zuwa halin hutawa a cikin sunan Yesu. Ubangiji, ƙasarmu Najeriya, duk wani al'amari, duk wani la'ana da ke kan ƙasa wanda ke sa ka cika ƙasar nan da albarka, amma mutane na wahala, suna mutuwa cikin tsabar talauci da rashi da Da rashin lafiyar da yana da magani, saboda ba kuɗin sayan magani a mutu. Ubangiji, bari ka kawo sauƙi, ka kawo ƙarshen shi a wannan ƙasa a cikin sunan Yesu. Yayin da muke ci gaba da shagulgulan Christmas da yau da gobe, Ubangiji, gobe Boxing Day, Ubangiji, bari ka taimake mu, bari ka taimaki kowa, ka kiyaye, ka kare kowa, zirga-zirga, tafiye-tafiye da ake yi, mala'ikunka, Ubangiji, bari su kiyaye su kare kowa. Ubangiji, kada ka bari shaidan da miyagun ruhohinsa su samu wata ɗaukaka cikin wannan bukukuwa a cikin sunan Yesu. Everything that we, Father, I pray for everyone, all that are traveling, either is within the town, moving around, sharing fellowship, greeting one another, sending gifts, Lord, within this holiday period, Father, I ask for divine protection. We will not hear evil tidings in the name of Jesus. We will not hear evil stories in the name of Jesus. Rather, we will receive testimony. Rather, we will hear testimony. Rather, we will hear about the exploit of faith that your people are making all over the place in the name of Jesus. Thank you for helping us. Thank you for bringing us to the end of this today's episode of Barka da Christmas. As we continue, Lord, you will lead us. Thank you, Holy Spirit. Right from the beginning, we have asked you to help us and you have helped us. To you belongs all the glory, Lord Jesus. In Jesus' precious name we have prayed. Hallelujah. Alherin Ubangiji mu Yesu Kristi da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da mu daga yanzu har abada. Amin. Bari may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit abide with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Thank you all for having time to do this wonderful Barka da Christmas tare da ni. Help share the video, help spread the news. Hallelujah. Share this video, whether you are watching from YouTube or from Facebook. Your own job to participate in it, to share it, like it. Go to Hannatu's Corner YouTube, my YouTube channel, like the video, subscribe to it, and the Lord will bless you for doing so. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wonderful, wonderful. Have continue rejoicing, continue enjoying yourself. It's the moment of Christmas, it's moment of rejoicing, it's moment of sharing love, sharing fellowship with one another. Sai kuma mun zo mun sake zuwa da wani episode. A ci gaba da shagulgulan Christmas lafiya. Barka da Christmas, barka, barka, barka. Godiya nake ina karawa ga duk messages da nake ta samu game da wannan alheri da ake samu na wannan program. Godiya nake. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bye.